Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Ba Tabbas, mallakar Khadija Sabi Yahaya. A ɓangaren Ahmad kuwa bai yi niyyar zuwa garin da yake aiki ba a waɗannan 'yan kwanakin, amma sanadin abin da Faɗuwa ta yi masa ya sa shi ya tattara ya taho tun ranar da ta kira shi domin ta faɗa masa dawowarta, shi kuma ya ɗaga kiranta. Daga ƙarshe sai message ta tura masa take sanar da shi dawowarta. Shi kuwa gudun irin mummunan hukuncin da zai yanke a kanta a yanayin da yake ciki na fushi da ita ne ya sa ya zaɓa ya yi nisa da ita kafin ya huce, domin wannan karan zai nuna mata ba tsoronta yake ba, dole ne ya ɗauki tsatsauran mataki a kanta. Yana son Faɗuwa sosai domin auren soyayya suka yi, shi yasa lokacin da take sanar da shi maganar da ya ɗauke ta a matsayin ƙuruciya ke damunta na cewar ba ruwanta da danginsa ko lamarin da ya shafe su, haka su ma ba ruwansu da ita, ya amsa mata ne kawai ba tare da ya yarda da hakan ba, to akan me? Amma bayan wani ɗan lokaci da auren nasu take tabbatar masa da maganar da ta yi masa fa da gaske take, ta hanyar nuna masa a bayyane a lokacin da yake mata magana akan rashin son shiga danginsa da take yi, rasa mai zai yi ma a lokacin da take tuna masa kalamanta a gare shi yayi, sai kawai ya samu mahaifiyarsa Hajiya Maryama da zancen cikin rashin abin yi. Ko da ta gama jin abin da yake faɗa, ta yi masa faɗa ne kawai na amincewa da Faɗuwa ɗin da ya yi tun farko, sannan ta kwantar masa da hankali ta hanyar nuna masa hanyoyin da zai bi domin shawo kan Faɗuwa ta ɗau saiti, musamman ta kasance ya faɗa mata gaba ɗaya labarin Faɗuwa da kuma dalilinta na rashin son dangin miji da kuma irin kallon da take ma duk wasu dangin miji. Wannan dalilin yasa Hajiya Maryama Moma alƙawarin dagewa domin ganar da Faɗuwa hasashenta akan dangin miji ba haka yake ba a gaskiya, domin ba duka ne dangin miji suka taru aka zama ɗaya ba. Haka shi ma Arman ya ci gaba da haƙuri da halinta tsawon shekaru 2 kenan auren nasu, amma ta ƙi ta canja, abin nata baya raguwa sai ma gaba da yake ƙara yi. Gashi a yanzu ta kai shi bango kuma baya tunanin zai barta ta ci bulus, dole ya nuna mata ya isa da gidansa. Tuƙi yake yi amma gaba ɗaya hankalinsa ya tafi ga tunanin irin hukuncin da zai yanke wa Faɗuwa. Yau ne ya yanke shawarar komawa Kaduna, yanzu ma yana hanyar tafiya ne ya tuna da ya yi gagarumin mantuwa a cikin ofis nasa a asibitin da yake aiki. Haka dole ya juya kan motar ta miƙe titi sambal sai da ta kai shi kai tsaye har asibitin. Kalisa kuwa tun lokacin da ta fito daga gidan Adina ba ta cikin hayyacinta, amma haka ta daure tana bin bango yayin da jinin bai daina zuba daga hannunta ba. Mutane ta fara bi tana roƙo da a taimaka mata, da ƙyar ma take maganar, sai dai babban abin da ya bata mamaki tare da ɗaure mata kai duk da bata cikin hayyacinta sosai bai wuce akan yadda duk mutanen da ta yi ma magana domin a taimaka mata ba suke nuna tamkar ba su san da mutum ba. Cikin tashin hankali ta ƙarasa wurin wata mata da take tafiya tare da kai hannu za ta taɓa ta, sai dai abin da ya faru ne ya yi matuƙar gigita ta, tamkar ba ta saka hannunta jikin matar ba haka lamarin ya kasance. Ganin haka ya sa cikin rashin son gasgata wannan rikitaccen al'amarin ta rungume matar, sai dai tamkar babu mutum a wurin. Haka ta ji hankali tashi ta fara ja baya tana hawaye. Zuwa yanzu ta fahimci babu mai iya ganin ta, ita ce kaɗai take ganin mutane. Girgiza kai ta fara tana fitar da hawaye na tausayin kanta da rayuwarta. Gudu ta fara yayin da jinin har zuwa yanzu bai daina zuba ba, ita kuma ta gama fita ma daga hayyacinta. Gudu take zabgawa sosai kamar za ta tashi sama. Tun tana yi da ɗan sauran guzurin da ya rage mata har ta galabaita, ƙarfinta ya ƙare. Zuwa yanzu ma da ƙyar take iya tafiyar. Titi ta shiga gadan-gadan ba tare da damuwa da abin hawa da motoci ba, mashin, keke da sauransu da ke tsala gudu a titin ba. Ita ma ƙara gudu a tsakiyar titin ta yi tare da nufar wata ash ɗin mota da take tahowa gadan-gadan, sai dai tamkar ba tare motar ta yi ba haka wannan motar ta wuce. Ita ta ga na cikin motar amma ba wanda ya ganta. Jikinta ya yi sanyi, ta dafe kanta da ke sara mata tare da yin baya tana tangal-tangal za ta faɗi a ƙasa tsakiyar titin. A wani irin bazata ta ji kanta ya bugu da gaban mota, da hakan ya sanadiyar buɗe idon nata da ke ƙoƙarin rufewa da ta yayin da ta zube a ƙasa domin motar har jikinta ta goga. Da haka ya sa ta fita da wani gigitaccen ihu, hakan kuma ya sanadiyar dawo da hankulan mutane kanta da sai da a lokacin suke ganin ta. Ai kuwa nan da nan suka fara cika wurin, daga masu mata sannu sai masu ganin laifinta na faɗa ma mota da ta yi kai, har da ma masu mamakin yadda aka yi wannan lamarin ya faru, domin su ba su lura da ita ba sai kawai ƙaran ihunta da suka ji. Arman kife kansa ya yi saman siyarin motar yana sauke ajiyar zuciya tare da karanto hasbunallahu wa ni'mal wakil. A zahiri yana kuma mamakin lokacin da har yarinyar ta shiga Gabansa bai lura ba. Gashi ya bige 'yar mutane a titi. Ajiyar zuciya yayi tare da buɗe motar ya fito yana duban yarinyar da ke kwance. Ba abin da ya fi ɗaga masa hankali sai jinin da take fitarwa, sam bai ma lura da hannunta ba. Da sauri ya ƙarasa tare da tsugunawa ya ɗauke ta kacokan ya nufi motarsa, ya buɗe gidan baya ya saka ta. Burinsa bai wuce ya ƙarasa da ita asibitin su da ya kusa ƙarasawa ba domin a bata taimakon da ya dace. Ko sauraron mutanen da ke tsaitsaye suna jajanta lamarin bai yi ba, ya ja motar da gudu ya nufi asibiti. Ita kuwa Kalisa tana nan a wannan hali, ta ƙi yarda idanunta su rufe, a haka tana lumshewa ta buɗe. Ta ji an ɗauke ta an saka ta a mota, ba ta samu damar ganin kowaye ba, idanun nata suka rufe ruf. Arman yana isa asibiti da sauri ya fito, bai ma jira a kawo stretcher ba, ya buɗe bayan motar tare da ɗaukar ta yayi cikin asibitin da ita. Mutane na bin sa da kallo, sai dai ba ta su yake ba. Da gaggawa likitoci suka rufe a kanta domin ba ta taimakon gaggawa. Lokacin da ya ƙarasa ciki da ita kenan bayan an kai ta room ɗin da ya dace a duba ta. Arman ofis ɗinsa ya koma ya ɗauko abin da yake da buƙata, kana ya dawo ƙofar room ɗin da likitoci ke cike da Kalisa yana faman kai kawo. Shi kansa ya rasa me yake jira bai tafi ba tunda ya kawo ta asibiti kuma yana da tabbacin za ta samu kulawar da ya dace. Shi dai kawai ya ji zuciyarsa na umartarsa da ya tsaya ɗin ba tare da sanin dalili ko amfanin hakan ba. Bayan shuɗewar mintuna kaɗan, wato Arman, abin da yake damun wannan yarinyar da ka kawo gagarumi ne kuma bamu da maganinsa a nan, dole sai an ƙarasa da ita zuwa babban asibitin mu da ke Kaduna. Nan ne kawai nake da yaƙinin idan an kai ta za ta samu waraka, duk da ban san iya adadin lokacin da hakan zai ɗauka ba. Dr. Hamad Aliyu ne ke koro wannan bayanin ga Arman lokacin da ya buƙaci da su ƙarasa ofis ɗinsa bayan sun zauna. Cikin mamaki Arman ya ce da shi, kamar yaya dokta, ban gane me kake nufi ba, dama bayan kaɗe ta da na yi akwai wani abu da yake damunta ne ko kuwa sanadiyar kaɗe ta da na yi ne? Girgiza kai Dr. Hamad yayi yana cire glass irin nasu na likitoci da ke idonsa ya aje tare da faɗin, a gaskiya babu abin da ya same ta sanadiyar kaɗe ta da kai, sai yar buguwa kaɗan. A binciken da muka yi gudanar ya tabbatar mana da yankanta aka yi a hannu, saitin jijiya da abu mai matuƙar kaifi da kuma guba a jikinsa, wanda guban shi ne ya yi sanadiyar fitar da jini da hancinta da kunnenta. Ba ma wannan ba, shi wannan guba da aka yi amfani da shi guba ne mai matuƙar haɗari, a cikin awanni ƙasa da 12 yake tsotse jini gaba ɗaya, jinin da ke jikin mutum. Ba ma wannan ne abin dubawa ba, tashin hankali a nan shine ko da an yi ƙoƙarin ceto rayuwar wannan yarinya ta hanyar canja mata jini gaba ɗaya, a tofi wannan gubar tana iya kama wasu daga kayan cikin guban nan ta yi masu babban illa, musamman idan ya kasance ta taɓa hanjin cikin mutum. Shiru Arman yayi yana sauraron Dr. Hamad Aliyu cike da al'ajabin wannan al'amari. To waye mai son ganin bayan wannan yarinya da har yayi mata haka? Wannan tambaya ita ke nukurkusarsa da har ta sa ya kasa ci gaba da sauraron bayanin da Dr. Hamad ke yi, duk da suna da matuƙar muhimmanci, amma ya katse shi da faɗin, Dokta, za mu iya zuwa na ga yarinyar? Why not? Dr. Hamad ya amsa masa yana miƙewa tsaye. A tare suka fito daga ofis ɗin dakta suka wuce zuwa room ɗin da aka kwantar da yarinyar da har zuwa yanzu Arman bai san sunanta ba, duk da dai ba wannan ne a gabansa ba. Ƙare mata kallo yake yi lokacin da suka ƙarasa ɗakin. Fuskarta ta yi fayau, ga wani irin haske da ta yi da yake nuna ba ta da jini, sannan ta rame. Zaro ido ya yi sai a lokacin ya tuna yarinya ita ce wacce ta tona asirin Dr. Najib, sai dai yana mamakin ganin babu amslin da ya gani a wancan ranar a hannunta. Wataƙila hannun nata ya warke ne shi yasa aka cire. Ya ba wa kansa amsa yana duban Dr. Ahmad Aliyu. Dakta, a shirya gaba ɗaya a bayanin rashin lafiyar ta, yanzu yanzu zan wuce da ita zuwa babban asibiti da ke Kaduna. Dr. Ahmad Aliyu da ya kasance aboki a wurin Arman ɗin a wannan asibitin, domin shi ma ɗan asalin Kaduna ne kuma tare ma suka yi karatu da Arman, sai dai kowa da ɓangaren da ya karanta. Ya amsa Arman tare da ci gaba da faɗin, amma a ina ka san wannan yarinya? Ba tare da Arman ya juyo daga tafiyar da ya fara zai bar room ɗin ba ya ce, na san ta ban san ta ba, kawai na taɓa ganin ta sau biyu duk da yau da na kaɗe ta. Ya ƙarasa maganar lokacin da suka fito daga room ɗin. Jinjina kai Dr. Ahmad Aliyu yayi, ya san tun da Arman ya yi shiru bayan ya faɗi haka to fa ba zai kuma furta komai ba, haka ɗabi'arsa take. Cikin ƙanƙanin lokaci aka gama shirya komai da ya danganci rashin lafiya na Kalisa tare da bayani akan binciken da aka yi akan guba. Ko da aka nemi sunan da za a saka ma patient, Arman bai san sunanta ba, saboda haka a gudun karta bata Lokaci ya ce a saka Kudura Kabir, da shi kansa bai san dalilin faɗar wannan suna ba, da asalin mamallakiyar sunan ya daɗe da goge babinta a zuciyarsa. An kammala komai da ya kamata a cikin ambulance na asibitin aka saka Kalisa da har lokacin bata farfaɗo ba, yayin da Arman ya shiga motarsa a tare suka ɗauki hanyar Kaduna. Ko kafin yamma sun ƙarasa Kaduna, ba kuma tare da ɓata lokaci ba suka wuce direct babban asibitin su da Kalisa har shi Arman ɗin. Nan da nan bayan duba bayanai aka fara shirin canja gaba ɗaya jinin Kalisa ƙarƙashin jagorancin Arman da yake kula da komai, duk da baya daga cikin doctors da za su yi aiki. To da yake ma kasancewar asibitin babba a garin Kaduna kuma sananne a ƙasa baki ɗaya, samun jinin bai yi wahala ba, duk da cewar da farko ba a samun ba kasancewar jininta da ya kasance uku, amma daga ƙarshe an samu, kuma a cikin amincewar Ubangiji da misalin ƙarfe 8 na daren ranar aka gudanar da aikin, sannan an kammala cikin yardarsa, sai fatan nasara. Bayan sati 3 a halin yanzu ita da Hafsa ba sa wani samun lokacin kansu sosai sakamakon biki da ya karato ga dangada da a halin yanzu ake gobe ɗaura aure. Suna a gidan wata ƙanwar mamansu ce ta dangi da ake kira da Umma Yaha. Gida ne babba tsararren gaske, domin ko mijin Umma Yaha ba ƙaramin attajiri ba ne. A tare suke da ƙawayensu gaba ɗaya, domin ko ba yadda ba a yi ba Hafsa akan ta tafi gidan ƙanwar Umma Yaha da ƙawayen nata su yi taron nasa a can, saboda Kubra ta riga ta zaɓa nan gidan Umma Yaha za ta zauna, amma Hafsa ta ƙi, ta kafe akan tana tare da Kubra a ko ina ne ma, tare za su yi komai har zuwa lokacin da za a ɗaura aure a kai kowa gidanta. Ita Kubra ma miji ba ɗan nan ba ne, ɗan Bauchi ne kuma yana da mata. Hafsa ce ta ci gaba da faɗin tana hangen Kubra da ke can gefe daga cikin tamfatsetsen falon da suke tana waya. Ku dube ta can, ana gobe aurenta ma ba za ta huta ba, sai ka ce ba gobe yanzu ta zama nasa halak ba shi ma haka. Ta faɗa tana kai lomar da ta ɗauko tare da wani yamutsa fuska ta ci gaba da faɗin abincin ma ko daɗi babu. Gaba ɗaya 'yan matan da ke wurin ne suka kwashe da dariya, don kuwa sun gane dalilin wannan kama-kama da jin haushi da Hafsa take ba gaira ba dalili. A lalle ma kin ji ki Hafsa da wani batu, akan me zaki saka mata ido ki hana ta rawar gabar hantsi kawai don naki masoyin yana bizi bai ɗauki kiran ki ba, cewar ɗaya daga cikin ƙawayen da zallar su duk ƙawayen ta ne, domin ita Kubra nata ƙawayen ba su wuce biyu zuwa uku ba, cikin su kuma duk ƴan uwansu ne, biyu daga dangin mahaifinsu, ɗayar kuma ɗiyar Umma ɗin ce. Kasancewar ba a Kaduna ta yi rayuwa ba shi yasa ba ta da wasu ƙawaye, kuma ko a can Legas ɗin ma ba wasu tarkacen ƙawaye gare ta ba, kasancewar mara hayaniya ce sosai. Ai Fauzi, rabu da wannan kawai, bar ta ta ci gaba da kai loma ko ta samu sauƙi a zuciyarta, cewar Ummi diyar Umma Yaha tana dariya. Ai fa dan ma bata san wace ce ta yi girkin ba daga zuwa ta hauci. Hafsa bata kula da tsiyar da suke mata ba, sai da ta kuma kai wani loma ta sha ruwa, sannan ta dube su tana faɗa. Na dai ji kuma ai Kubura ce, ina ce ta yi girkin right, na san ita ce ma, ta faɗa tana duban Kubura da ta ƙaraso wurin bayan ta gama waya. Zama ta yi saman sofa mai mazaunin mutum uku kusa da wata 'yar farar matashiyar budurwa da ba za ta haura shekaru 16 zuwa 17 ba, tana danna waya da alama kallo take yi a ciki, duba da yadda ta ba da gaba ɗaya attention nata ga wayar. Ai kan ba ni ce na yi girkin ba, Salima ce ta girka, ba ki ga ita ma abincin take ci ba, Kubura ta faɗa ko a jikinta tana gyara zama. Ita kuwa Hafsa wani irin zaro ido ta yi jin abin da Kubura ta faɗa, ba shiri ta hau ƙoƙarin amai a dole, wai so take ta fitar da abincin da ta ci. Amma dai Ummi kin cuce ni da baku faɗa min wace ce ta girki abincin nan ba, kuka bari daga zuwa na hauci narka kun nuna min a tare, babu amana, na gode. Ta ƙarasa magana tsakani da Allah take ƙoƙarin amai a dole. Dariya suka kwashe mata, wasu ma har da tafawa. Ikon Allah, na zaune ya faɗi. To menene a ciki dan Salima ɗin ce ta girka? Naga ai ta iya tunda mun ci, sannan ai kanwar ku ce fa, uban ku ɗaya. Ɗaya ce daga cikin ƙawayen Hafsa mai suna Kairat take wannan maganar. Girgiza kai Hafsa ta yi. Ai Kairat ba za ki gane ba ne, to na yi miki bayani, amma Lima fa aka ce ta yi girkin nan, na san banda ala koran yawo har ta sono sai an samu a girkin nan. Lima ce fa, Lima fa ake magana. Maganar take tana kiran sunan Lima tana karawa. Ya mutsa fuska wannan matashiyar budurwar ta yi ba tare da ta ɗauke kanta daga kan sikirin na wayar hannunta ba, ta ce wane ne mai neman Lima? A bani minti kaɗan ina zuwa, bara a kai wurin da take so tukun. Ta faɗa ko a jikinta tana ci gaba da kallonta yayin da suka zuba mata idanu ana kallon ikon Allah. Hafsa kuwa harara take ta faman antaya mata tamkar idanunta za su zubo ƙasa tsabar takaici. Ita ko Salima ko a gefen gyalanta sai ma ci gaba da kallon da ta yi. Sai can ne kuma ta danna force tare da ajiye wayar saman cinyarta, ta ɗauki plate ɗin abincin da ta ci tun ɗazu ta rage, ta kai one spoon a baki tare da ɗaukar ruwa ta sha, ta yi gyatsa har da miƙa tana faɗin yau wato alhamdulillah, masha Allah, bari a fara kuka, ta faɗa sannan.
Nan ta kuma ɗaukar wayar ta danna play. Ai kuwa nan da nan ta fara hawaye, tana kuma ci gaba da kallon hawaye na zuba shara-shara a kumatunta, kuma bata damu da ta share ba. "Rufe bakin mana, kar kuda ya shiga," cewar Hafsa tana kai hannu ta rufe bakin Kairat da ke wangame tana bin Salima da kallo, haka ma sauran 'yan matan. Ke kuwa Hafsa, bari na buɗe baki, wannan iya yi haka, wato kuka ma idan za a yi auren tausayi in ana kallon fim sai an fara cin abinci an sha ruwa har miƙa, lallai kam, cewar Kairat tana kuma duban Salima da ta nuna bata ma san suna yi ba. "Sorry ladies, ba iya yi take ba fa, ba ku lura da yanayinta ba ne? 19 19 ce fa, ba cikakken lafiya ne da ita ba," ta faɗa tana musu nuni da kanta. Cikin tausayawa suka kuma duban Salima jin abin da Hafsa ta faɗa. "Hafsa, ki ji tsoron Allah, tambayar suka yi ne," cewar Kubura. Sai dai kafin Hafsa ta yi magana suka juyo muryar Salima tana faɗin, "Kai wayyo, gaskiya ban ji daɗi ba, Allah sarki ne ɗanyen ta rasu au ta mutu, zancen idan ba musulma ba ce, gaskiya ban ji daɗi ba, ko yaya Luzan za ta ji idan ta farko, oho, gaskiya ni fim ɗin nan ma gaba ɗaya ya fita a kaina." Ta yi magana tana jifa da wayar Ummi, diyar Umma Yaya ta yi saurin cafewa tana faɗin, "Ya yi kyau Lima, na gode, wato na ara miki waya kin yi kallo shine an baki haushi a fim ɗin kike ƙoƙarin karewa akan wayata da bata ji ba bata gani ba, to Allah ya fi ki, kuma gobe zaki zo na baki aron ai." Ummi ta ƙarasa magana tana jan kwafa hannayenta duka biyu Salima ta sa tana toshe baki, sai kuma ta buɗe tana faɗin, "Kai ƙawata Ummi, kuka zaki yi min katuwa da ke, na ga ai ban fasa wayar ba ko?" Ta faɗa tana kallon Kairat alamar ita take tambaya, sai dai bata jira cewar Kairat ɗin ba ta ci gaba da faɗi, "Kuma karki damu, ai mijin da zan aura zai biya ki bayan mun yi aure, ko an ta Hafsa ina ce mijinki zai biya ta, tunda dama ai na faɗa miki miji ɗaya za mu aura ko." Kwafa Hafsa ta ja tana galla mata harara. "Ban sani ba," Hafsa ta faɗa a kufule, da hakan ya sa Salima darawa, ita ko Ummi ta taɓa baki ta yi. "Ka ji wani sharri, wai ina kuka, ke kam Salima ki ji tsoron Allah, wai ma sun miji, lalle kam an ji jiki. Ke Hafsa tana tambayar kiya da harara haka?" Ummi ta yi maganar cike da shakiyanci tana dariya, Salima na taya ta, haka ma wasu daga cikin 'yan matan sai suka zama kamar wasu mahaukata sabbin kamu. "Lalle kam, yauwa ƙawata Salima, please menene sunan fim ɗin naki, ni ma na je na kalla?" Kaira ta tambaya dan ita so take ta ji Salima ta kuma magana, ita kuma tana dariya. Kuma na jin bata tanka musu ba yayin da Hafsa takaici ya hana ta magana. "Ai ƙawata ina faɗa miki, muddin kika fara kallon wannan haɗaɗɗen kuma shahararren fim har bacci sai kin kasa saboda tsananin kyan shi. Yauwa sunan shi yauwa Legend of Luzeng," Salima ta faɗa tana dariya da ya bayyana yar madaidaiciyar wushiryarta. "Ai kuwa na gode ƙawata," cewar Kaira tana dariya. Nan ta biye ma Salima suna ta shirme, Salima tana ba su dariya. Salima ita kaɗai ce a wurin mahaifiyarta wato Mama Bilkisu, ita ma ɗin sai da aka cire rai da samun haihuwar, sai kuma a cikin iko na Ubangiji bayan shafe wasu shekaru da auren aka haife ta. Sai dai yarinyar tana a matakin wasu ƙananan shekaru aka fahimci tana fama da matsala irin na mutanen ɓoye. Sosai hankulan iyayen nata suka tashi, ba shiri aka fara neman magani da taimako ta ko ina, sai dai Allah bai nufa ba da ta warke ba, kuma hakan bai saka sun daina nema mata magani ba. A wani yammaci ne bayan sun dawo daga wani ƙauye mai nisa an karɓo mata magani ne, a yammacin ne su kuma mutanen suka taso sosai. Ta sha wahala domin buga kanta da bango da ta dinka yi, sanadiyar hakan ta dinka fitar da jini, sai da ƙyar aka samu bayan sun koma sannan aka kai ta asibiti sakamakon raunuka da ta jima kanta. Bayan wani ɗan lokaci ne aka tabbatar musu da waɗannan mutanen ɓoye sun rabu da ita, sai dai sakamakon yawan buga kanta da bango da take yi a duk lokacin da suka taso, hakan ya taɓa kwakwalwarta har ya sa ta samu mental illness. Yanzu haka ana kan yi mata magani ne na asibiti akan cutar, kuma an tabbatar musu da in Allah yadda za ta samu lafiya ba da jimawa ba. Wannan shine ya kwantar musu da hankali, sai dai ita Mama Bilkisu hankalin nata ya kasa kwanciya sam, domin ba ƙaramin so da ƙauna take ma tilan diyar tata ba. Sai dai ita diyar sam uwar ba ta gabanta, domin tattara kayanta ta ta koma wurin ummarsa Hafsa da zama, ba ta taɓa komawa wurin mamanta sai lokacin da ta ga dama. Haka suka ci gaba da gangara rayuwar, kowa haƙuri yake da matsalar Salima a cikin gidansu da ma mutanen gari, sai dai banda mutum ɗaya wato Yusuf, yaron Umma Halima, wanda shi su Kubura suke bi duk abin da za ta yi, duk da yana sane ba cikakkiyar lafiya gare ta ba, amma haka zai dage sai ya hukunta ta a dole shi ga babba, musamman idan ya kasance laifi ta yi. To ita kuma ba ta tsayawa Ya taɓa ta, shi kuma baya haƙura, haka za su yi ta guje-guje ta ko'ina ma suke, ba ruwansu da mutane. Ita abun ma nishaɗi yake bata sosai, shi yasa a kullum so take ta tsokane shi. Idan ya biyo ta zai daka ta, ta yi ta gudu tana nishaɗi. Dama ga ta da ɗan banzan gudu, abin har mamaki yake ba Yusuf, domin duk dagewarsa baya iya kama ta, haka yake haƙura ba dan ya so ba. Sai dai fa duk wannan tsiya da Salima da wasu abubuwan ma tana sane take yi, duk iya shegen nan. Akwai mutum guda da ke gyara mata zama ba tare da ya taɓa ko lafiyarta ba. Tana masifar tsoron wannan mutumi, wato babban yayansu Mufaddal. Duk da ba a gida ɗaya suke ba, kasancewar ba a hannun iyayensu ya tashi ba, wurin ƙanin mahaifinsu da matarsa ne da ba su taɓa haihuwa ba. Wannan dalilin yasa Alhaji Hussein ya bar wa ƙanin nasa da matarsa Mufaddal tun yana ƙaraminsa. A halin yanzu ma shi Mufaddal ba a Kaduna yake ba da zama ba, matarsa suna can yankin kudu da zama ne sakamakon yanayin aikinsa. Wannan kenan. Chobra cikin 'yan kwanakin da suka biyo bayan dawowarsa daga Indonesia ya yi ƙoƙari ya samu wani tsararren asibiti ginanne da ke a keɓe a garin Kaduna, kuma komai da komai na asibitin ya yi masa. Babban abin da ya sa ya ji asibitin ya ƙara kwanta masa shine da ya kasance asibitin sabo ne, domin ba a daɗe da gama gina su ba, kuma har suna ma ba a riga an fitar masa ba. Wannan dalilin ya sa Chobra shirya musu haɗuwa da wannan mamallakin asibitin, domin so yake ya siyar masa da asibitin, zai saya ko nawa ne. Sai dai fa duk kwakonsa wannan alhaji ya ƙi ya siyar da asibitin. A cewarsa ba dan ya siyar ya gina ba, sai a domin taimakon talakawa su amfana, musamman marasa ƙarfi, kuma ba domin ya samu kuɗi ya gina ba, sai don taimakawa mutane musamman gajiyayyu, saboda haka ba zai siyar ba. Amsar dai ba Chobra kenan. Ai kuwa ransa ya yi matuƙar ɓaci, take zuciyarsa ta bashi shawarar yi ma wannan mutum abin da bai yi niyya ba. Lura da hakan da Zank ya zama shine kusan mataimakinsa yayi ne yasa ya ciro bindiga yana nuna wannan mutumi. Tsananin tsoro ya saka wannan alhaji fitsari a zaune ganin bindiga tsirararta, amma sai Chobra ya dakatar da Zank tare da yi masa umarni da su tafi, yana bin wannan mutumi da wannan irin rikitaccen kallo. Bayan kwana 2 da faruwar hakan aka tsinci gawar wannan mutumin a cikin swimming pool na gidansa. A cewar 'yan sanda, wai a binciken su ya mutu ne sakamakon ruwa da ya yi masa yawa cikin swimming pool din. Sarƙar Gang, wani sabon tambari aka fito da shi ga duk wani mamba na ƙungiyar ta hanyar shawara da Zang ya ba da, kuma Chobra ya amince ba tare da ɓata lokaci ba. Yasa aka fara preparing domin yi ma duk wani mamba na ƙungiyar wannan tambarin. A baya ake zana katon tattoo ɗin mai ɗauke da tambarin ƙungiyar Sarƙar Gang, kuma ba wai iya tattoo ba ne ba, a zahiri idan aka gani tattoo ne, amma a zahirin gaske kuwa haɗe yake da na'ura. Babban dalilin Zang na ba da wannan shawara shine saboda ganin an fara samun mamba da ya bar ƙungiyar kuma ya nema da ya tona musu asiri, sai da ƙyar suka samu aka kawar da shi gaba ɗaya daga doron duniya. Shi yasa Zang ya fito da wannan tsarin, domin ko da a gaba an samu wanda zai ci amanar su ya bar ƙungiyar, to fa wannan zanen tambarin da aka yi masa kuma yake haɗe da na'ura, da shi za a yi amfani a hallaka shi, dama kuma a hukunci kenan a ƙungiya. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wani littafi mai suna Ba Tabbas.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood